Ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya saurari maganganun da Honorable Kazaure ya faɗa. Idan ma baka saurara ba, a wannan bidiyo zan taƙaice maka shi, sannan gaya muku ra'ayikan mutane. Na farko dai, abin da nake so kowa ya sa a ran shine bayanin ɓangare ɗaya ne, kuma in dai kana so ka yi magana adalci, in baka ji ɗaya ɓangaren ba, kana ɓata kanka lokaci ne. Idan ba ku manta ba, kwana 2 na muku bidiyo nake cewa 'yan majalisar wakilai sun buƙaci CBN da ta fasa wannan abubuwan da take yi, inda CBN ya ce babu gudu ba ja da baya, har Baba Buhari ma ya ce yana bin bayansa. Wanda har wasu mutanen suke cewa waɗannan mutanen fa duk abin da suke ba wai don interest ɗin jama'a suke ba, suna yi ne don kuɗin aljihun saboda kada asirin su ya tonu. Well, a gurguje ga abubuwan da Honorable ya faɗa. Na farko ya ce Baba Buhari ne ya naɗa shi wani kwamiti na sirri wanda daga shi sai Baba Buhari ya naɗa shi. Sannan kuma Baba Buhari ya ba shi amana, wanda a garin binciken nashi ne nan ya je binciko abubuwa da yawa. Wanda ya ce a cikin garin binciken shi ne ya gano da wani account mai suna Investors Account, wanda yake ɗauke da kuɗi dala biliyan 171 na kuɗin America dollar. Wanda kuma wannan kuɗaɗen SS bar san da su ba, kuma a dokar ƙasa dole ko kuɗi ya haura biliyan kaza kaza, dole SS sun san da shi. To hakan yasa Honorable yake zargin waɗannan kuɗaɗen da suke wannan account ɗin fa ba na investors ba ne, domin SS ba san da su ba. Da kuma ya ƙara da cewa a still zargi yake cewa waɗannan kuɗaɗen yana zargin da cewa kuɗin alert, kuɗin bankuna ne, charges ɗin da ake ɗiba na bankuna ne suka taru a wajen nan suke wannan yawa. Sannan kuma ya fito da shi ke cewa ana shirin a ciyo bashi da ƙasar America, wanda in dai har da wannan kuɗin, me zai sa a je a ciyo bashi? Wanda mutane da yawa sun yarda da shi a wannan abin da ya faɗa, in dai ana da wannan kuɗin, me zai sa a je a ciyo bashi, me amfanin su? Amma fa kamar yadda kowa ya ji maganar tashi, zargi yake yi. Honorable a cikin bidiyon shi ya ce an so a yi sulhu da shi amma kuma ya ƙi yadda. An so a yi sulhu da shi a buɗe account a sa kuɗaɗen a ciki, shi kuma ya ƙi yadda. Sannan kuma Honorable ya ce waɗannan kuɗaɗen da aka tara a cikin bankin Investors Account ne fa ake so a sace su a yi sama da fa'i da su, shi yasa aka kawo da maganar canja kuɗi. Domin a ɗauki hankalin Baba Buhari da magana waɗannan kuɗaɗen, sannan kuma a yi amfani da wannan dama a ce an yi amfani da kuɗaɗen wajen hanja sababbin kuɗaɗe kaza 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 kaza. Sannan kuma ya kawo maganganu da yawa na cewa shi ma gwamnan CBN ɗin yana ya sassaɓa wasu dokokin Najeriya kaza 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 kaza. Mutane da yawa fa sun ce duk gaba ɗaya a interview da ya fa duka maganganun nashi akan tunani yake ɗora su. Alal misali.
To a waɗanda ni dai waɗanda suka nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban ƙasa.
A taƙaice dai mutane da yawa sun yarda da shi ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma mutane ba su yarda da shi ba. Kuma dai mene, akwai maganganun da nake so na fito muku da su gaba ɗaya, mu haɗu a part 2. Allah ya sa mu dace.